Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo za ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina masu buƙatar silver ring, ma'ana zobe na azurfa? To muna da su nau'i nau'i, kala kala, samfur samfur, kamar da kuke gani a sunan. Akwai na ado, sannan kuma akwai na magani wanda suke masu kera hatimi. Akwai na Yusufa wanda yake jarabi ne kuma dafa'i ne. Sannan akwai na a wasu ɗalasamai kamar haka yadda kuke gani. Sannan akwai kuma na duwatsu kamar irin su aƙiƙ da ferus. Wannan duk ana amfani da su wajen dafa'i da kuma jalabi. Idan aka sa su, saboda girman duwatsun da sirrin da yake jikinsu, Allah zai kare mutum daga dukkanin sharri na mutum da aljani.
Wayannan zobuna suna da matuƙar amfani wajen jalabi da dafa'i da kuma abin da ya shafi muhabba da kwarjini da farin jini. Sannan bayan nan akwai na hatimai da muke da su. Akwai Musallasul Gazali, wanda dafa'i ne, jalabi ne, kwarjini ne kuma muhabba ne. Idan aka sa shi a hannu ana yawo da shi, ana zama da shi a koda yaushe. Sannan muna da muhammasi, murabba'i, musaddasi ya zuwa musammani na jalabai da dafa'ai da ibda'ai da duk irin wanda ake buƙata. Insha Allahu aka tuntuɓe mu akan wannan lambar waya, to za a samu ƙarin bayani kuma za a same su a duk inda ake a faɗin Najeriya.
08147274735. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Makaranta cewa kamar da Shehu Ɗan Fodiyo, Allah masa rahama, kamar ya zo ya jaddada musulunci a ƙasar Hausa, ya haɗa da su Kano, su Sokoto, ya gangara duka da har guraren da ake maganar ya zagaya. Yawwa, to shine ni tambaya ta anan shine, to tsakanin shi wannan daga Dugaji da kai magana, wadda wannan ya abu na ɗinsa da wancan su kuma lokacin su wani abin da suke yi? Shi ne tambaya ta, su a wannan lokacin su kuma kaman wana addini suke yi?
Su suwa?
Tsakanin Maguza da kuma shi wannan.
To, ina ganin kamar tambayar wani abu ya faru daga ɓangaren ka. La'alla baka bi abubuwan da na tattauna.
100% haka.
A 100% za ka iya ji, sai dai ni na yi gabar sai kai yamma cikin fahimtar ka.
Okay, exactly.
Na farko, tarihai ne guda uku yanzu ka kawo. Ka gane? Ka haɗa su a wuri ɗaya. Maganar Dunama da kai, lokacin da nake so na yi maganar Abaci Ari ne. Shi Abaci Ari shine Galdiman Borno, wanda Dunama ya naɗa shi. Biri na ɗaya ya cire shi. Maganar da na yi kenan. To sai na ɗauko sarki na farko na Borno. Sun yi sarakuna wanda ba musulmi ba. Na fatan ka gane abin da na faɗa.
Yawwa. Haka, exactly.
Na ce ka san akwai wanda suke da tunanin, musamman ma dai su bare-bare. Ta kai matsayin da yanzu ne dai al'amuran suka ɗan fara sauƙi, farawa suka yi, amma har yanzu suna nan. Abubuwa guda biyu. Na farko, dama su suna ganin shi kansa harshen ma daman musulunci ne ya haifar da shi. Abin nufi, bare-bare ba su taɓa yin wani abu ba da musulunci, su daman sun tsiro ne a musulunci. Kaga sun fi Larabawa ma kenan. Tunda Larabawa sai da aka tayar da annabin musuluncin sannan su ma suka samu shi.
suka karɓa.
Ko ba zare shi. Mun gane ko?
Yawwa, to kaga magana su Bare-bari yanzu har suna ganin, ina zato a cikin nan da yake akwai wanda suka yi karatun Alkur'ani, la'alla sun san lokacin da za ka je Babarbare ya nema magana. In yi ma magana da Barbarci ba ka mayar ba, sai ya dinga mamaki, to da me kake sallah? Ka gane? Saboda in ba ka jin Barbarci, to kai ba musulmi ba ne, saboda wannan harshen na musulunci ne. To kaga ba nan tambayar kai, bari in gaya ma me yasa, me ya gina musu wannan fahimtar tun asali. Akwai abin da ya gina musu, tunda ba shi ka tambaye ni ba, kaga ba zan gaya maka.
Eh, alhamdulillah, na karu shi ma.
Amma me na yi ƙoƙarin faɗa? Na faɗa cewa sai da suka yi sarakuna ɗaya, biyu, uku, har shida waɗanda ba musulmi ba.
Yawwa, ƙwarai, haka ne.
Kuma daular ana kiranta Kanem Borno ko kuma Gazargamu kafin ta zo ta zama daular Borno yanzu.
Wannan haka ne. Haka.
Da ta samu musulunci shine ta sauya ta zama daular Borno. Ake kiran, aka tashi daga wancan sarauta aka koma Shehu. Tarihi ne mai zaman kanshi. Kaga tarihai biyu kenan yanzu da na kauce. To abin da na yi ƙoƙarin faɗa shine suka zo suka yi Sarki Abdul Jaffa da na faɗa. Shi yana nan tsakanin musulunci da ba musulunci ba. Ka fahimta ai? Yawwa. To Sarki Kuru shi ne sarkin Bare-bari na farko da ya karɓi musulunci. Wannan tarihin na faɗa, inda ka biyo ni.
Na biyo ƙasa.
To daga nan ne na faɗi sarakuna, sannan na zo kan Dunama. Shi Dunama ya naɗa, shi ne ya naɗa Abaci Ari Galdimansa na Borno. To da Dunama ya yi wafati, Sarki Biri shi ne ya sauye shi. To sai ya zamto kaga tunda ba shi ya naɗa Abaci Ari ba, la'alla kuma biyayyarsa shi Abaci Ari har yanzu tana ga sarkin da shi ya naɗa shi. Shi Biri kila baya jin daɗin tafiya da shi, wallahu alam. Amma dai ya sauke shi, har an zo an ware batta, ake cewa an zara takobi za a Yaƙi juna.
Za a yaƙi.
To za ka iya yaƙi a matsayinka na galadima da sarkinka wanda duk rundunar sojoji nasa ne? Kaga ba zai yi ba.
Zai yiwu ba.
To shine ya gudu ya zo Kano. Da ya zo Kano ya samu sarkin Kano na biyar Yakufu. Amin Yusa.
Haka.
Yawwa, Yunusa ne ake ce da shi Yusa. Shi ne ya karɓe shi. To tarihin da na bayar kenan.
Haka ne ƙwarai.
Da ya karɓe shi sai ya yi masa zangon inda zai zauna, wurin da muke kira Fage yanzu. To jin daɗin karɓarsa, wanda a wannan lokacin da ake wannan halin, Bornon tana ƙaddara wannan daula ta Kano a ƙarƙashinta. Kaga akwai haɗarin karɓar, tunda wancan nan wurin nan su ne suke ganin kamar su suke mallake da kowa a lokacin nan.
Haka.
Idan wani sarkin da suke ƙaddara shi a ƙarƙashinsu ya karɓi wanda suka kora, kaga zai iya jawo yaƙi. Amma wannan bai hana ba Yusa ya karɓe shi duk da haka. Ka fahimta ko? Yusa ya karɓe shi. To menene na yi ƙoƙarin ƙulla a Rom? Jin daɗin an karɓe shi. Jin daɗin an karɓe shi shine ya bayar da wato bayi hadiya.
Haka ne.
Maganan da ta shigo kenan.
Haka ne, haka ne.
Ya ba wa sarkin Kano Yusa bayi kyauta, godiya ko goro da ake cewa na abin da ya masa. To maganar da na yi kenan. Ka gane ko?
Eh, na yi.
Saboda haka maganar waye ba musulmi ba, wancan maganar sarakuna na yi.
Eh, haka ne.
Shi kuma sarkin da ya naɗa shi Dunama musulmi ne. Ka gane ko?
Na gane, na gane yanzu.
Shi ne maganar da na yi. Maganar ba ta haɗa da maganar Maguza ba. Wannan maganar zuwan Abaci Ari, kasancewan Galadima shine tarihin.
Eh, haka ne.
To la'alla sai ya zamto watakila wurin kullum baka fahimce ni ba.
Ban fahimci gurin ba, yanzu ne na ji gaskiya, ban fahimci gurin 100% ba. Eh, sai na yi tsammani.
Wancan maganar Maguza wani abu ne mai zaman kansa.
Bai shafi wannan tarihi ba.
Very good.
Saboda da yin wannan tarihi na zuwan Yusa, kaga ana yin Magana shi, a'a, ana magana kan sarki na biyar ne.
800. Haka ne.
Ka gane ko? An yi sarki na farko Bagoda, wanda ku yanzu kuke cewa Bagauda.
Saboda haka ne.
Ɗansa Warisi ya sauye shi. Usman Gaji Masu ya gaji Warisi. Na wata da ga wata sarakuna biyu ne wanda ba a taɓa yi a duniya ba sai a Kano. Sarki biyu, Hassan da Usaini, kuma kowanne yana da naɗin sarki ne mai zaman kansa. Yanda Hassan yake sarkin Kano, haka Usaini yake sarkin Kano, kuma a lokaci ɗaya suke mulki. Damun ka san mun ce ko da me ka zo mun fika ko?
Wannan haka ne.
To Kano kawai ta taɓa yin wannan. Ka gane? To daga na wata da ga wata suka gama, shine sai Sarki Yusa ɗan Hassan shi kuma ya ɗauka ya zama sarki. To a zamaninsa ne Ligaci Amin Abaci Ari ya zo.
Ya zo.
Wannan shine tarihin da na faɗa. To kaga kenan shekarun ma da fara sarautar ai yana da yawa.
Da yawa.
Sannan kuma lokacin da Bagauda ya zo, ai daga Bagauda, daga na biyar, sarki na biyar, aka yi na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, sai da aka zo sarki na 11, Aliyu Yaji. Daga lokacin ne Abdulrahman Zaiti da tawagarsa suka shigo ƙasar Hausa. Waɗannan su kuma Mallawa ne, ka gane ko? Daga Mali suka zo. Waɗannan mutane su ne suka kawo musulunci ƙasar Hausa. Wannan zuwan da suka yi shine zuwan musulunci ƙasar Hausa.
Alhamdulillah.
Kaga kenan tsakanin sarki na farko Bagoda ko Bagauda zuwa zuwan musulunci sarakuna 10 ne, a na 11 ya zo.
Alhamdulillah.
Ka fahimta ko?
Eh, na fahimta, alhamdulillah.
To maganar da na yi kenan.
Alhamdulillah.
So maganar Maguza, shi kuma zuwan Bagauda da zuwan Maguzza ɗin da kake faɗa shi Kakanninmu, wannan tsakanin shekara 850 Abinda ne ake ƙoƙarin bayyana wa mutane shine ai daman wancan magana Hausa bakwai banza bakwai, daman magana banza ce.
Maguzza da kakanninka. Da 50 haka. Gaskiya ne.
Tun sarkin tarihin Daura bai rasu ba, Muhammadu Siya, bai fi shekara 10 nake zato da rasuwa ba. Akwai littafi da aka yi, tarihin Kanawa da asalinsu. Wannan littafin ya kai shekara 700. Sarkin Kano Ado da yawa Fati ya gaji littafin. Ya za a yi a daidaita wato littafin da academic wani abu? Sai ya ba wa wani wanda a haifa za mu iya cewa kakanmu ne, Maja Ahmad Gwangwazo. Yadda littafin yake, sai ya dinga fitar da shi, wato abinda 'yan boko kuke cewa batch by batch. To na zo gidan Arewa, Arewa House nan Kaduna, suna da gidan littattafa, suna da abin da ake kira bookshop.
na Kaduna.
Sai na je siyan wani littafi, sai na samu wannan littafi na ɗaya da zuwa na biyar, tarihin Kanawa da asalinsu. Sai na siya, na tafi da shi Kalaba. Na je na zauna, na farko na karanta. Tun daga karanta na farko ɗin sai na ga inda haƙiƙanin tarihi ya yi daban tsakanin wannan littafi da tarihin asalin Kano kamar sama da ƙasa ne.
An inda kuma littafi. Ba haɗuwa.
Ko kaɗan. Sai na kasa haƙuri, na sa aka dinga nemo min lambarsa, sai da na samu. Na ce mishi, "To ranka ya daɗe, idan Allah ya kawo ni Kano na samu littafin ka, ina so in karanta. In Allah ya kawo ni Kano ina son mu haɗu." Ya bani dama, na zo na gan shi. Kuma wani abin takaici cikin tarihin shine yanzu ga shi yau nake mayarwa, wani abu ya same ni mara daɗi. Daga gama tarihin kuma Azare na taho. Ina gama tattaunawa da shi, Azare na taho. Abin da ya faru a ran nan, da kwamfuta na da kayana da kuɗi na gaba ɗaya, wannan motoci naku irin gudun nan da suke yi, Jakata ta faɗi gaba ɗaya, komai nawa da kaga shine mara daɗi.
Homa.
Ina tunawa wannan na gama hira da shi. To abin da kawai da nake son faɗa, na same shi muka tattauna, na ne masa wasu tambayoyi kafin in gaya mashi ra'ayina.
Dan a lokacin ni da nake karanta littafin na ɗauka bincikensa ne yake rubutawa. Sai ya ce da ni a'a, da ne masu tambayoyi sai ya ce wallahi Sarkin Kano Ado shi ne ya naɗa shi sarkin tarihin Kano. Ya ɗauki amanar tarihin Kano ya bashi, ba littafinsa ba ne. Na ce mashi, to ranka ya daɗe, abubuwan nan da ka rubuta daga littafi na ɗaya zuwa na biyar ɗin nan, na farko dai babu wani wato academician a cycle, intellectual cycle, da zai iya ɗaukan wannan littafin ya karanta shi, saboda babu shaidu, babu hujjoji na ilimi. Ka faɗi kaza ka ce wuri kaza karanta, babu shi academically, ba wanda zai karɓi wannan.
Ba wanda zai
Kawai kamar zama kai ka rubuta abin da ka ga dama. To wannan a shekara 500 ne baya ake yin wannan, amma yanzu duk ilimin ka faɗa sai ka faɗi source ɗin shi.
Very good.
Ko a addinin Musulunci, Imamu Shafi'i haka yake faɗa, yake cewa dukkan ilimin da bai da silsila tatsuniya ne. Sai na gaya mashi, sai na ɗauki na kuɗa ƙwaya ɗaya tak na yi mishi, yana kan kujera, na gaya maka a haifa zai zama kakana ta, yana kan kujera. Da na warware wannan abu sai ya sauka ya zauna, sai ce, to ai yanzu kai ne malamin. Ko? Yawa. To mun yi haka da shi, sai ya tafi wurin Ado, tunda shi ya bashi sarkin Kano.
Ado Bayero.
Ya ce to gashi ya samu wani yaro, gashi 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 gashi, ranka ya daɗe, wanda ya bi, wanda aka bi shi kai in bai bi ba ba mumini ba ne. Tunda yaron nan ya zo da abin da na tabbatar shi ne daidai, ban kuma tabbatar maka ba sai da na kira Profesa Sani Zaharaddini, limamin Kano na yanzu. Sai da na kira shi na muka tattauna waɗannan maganganu da na yaron nan da wannan, ya ce wallahi tallahi na kasa gaya ma ne. Shi Zaharaddini yake gaya Gwangwazo, na kasa gaya ma ne abin da yaron nan ya faɗa, shi titin nake so in gaya ma ba zan iya ba, amma shi ne gaskiya. Daga nan ya kai wa Ado, aka ce to an bani dama ni in zo na daidaita littattafan, abin da yake daidai in bar shi, wanda ba daidai ba, amin, abin da ke daidai in bar shi, wanda ba daidai ba in cire shi, in daidaita littafin. Yawa, editing, thank you very much. To a wannan zuwan a Kano sai na zauna na yi musu littafi na farko, tunda na gaya ma biyar ne. Na gyara a gurguje, na yi na farko, tunda ni na san na tafi da shi Kalaba ba zai yiwu ba ne kawai. Saboda haka na zauna na gama musu na farko. To a nan ne na yi lugude a kan tarihin Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Shi kansa Hausa Bakwai da Banza Bakwai, kai ka san baturen da ya kawo wannan? Sunansa Falma. Shi ne ya ƙirƙiri wannan Hausa Bakwai da Banza Bakwai, sunansa Falma, wani bature ne Falma.
Wonderful.
Kuma ka san dalilin da ya ƙirƙira? Ba shi ka tambaye ni ba, bari in baka labarin da ka tambaye ni.
Alhamdulillah.
Amma dai Hausa Bakwai da Banza Bakwai Falma ne ya ƙirƙire shi, babu shi. Cewa Hausawa asalinsu Daura, babu shi.
Shi ne Yau Daura, sarauniyar Daura da sauran wa'annan.
Ka gane ko? Wancan Baguzza da na gaya ma shi ne asalin Hausa, su ne asalin Hausawa. Ka gane? Na yi wannan a cikin gabatarwa ma na gyatse wannan maganar. Shi Muhammadu Siya shi ne sarkin tarihin masarautar Daura. Shi Ahmad Gwangwazo sai ya tura masa da kwafi na wannan lugudan da ne suka buga a masarautar Kano, sai ya tura masa. A lokacin ne ya tara 'yan jarida, shi Muhammadu Siya ya ce su fa dama sun daɗe da ganowa Daura asalin sarautar Hausa ne, ba asalin yaren Hausa ba. Tun daga lokacin Muhammadu Siya sun janye daga wannan magana. Daura sun janye daga matsayin cewa Hausa Bakwai da Banza Bakwai gaskiya ne, sun daɗe da janya tun kan Muhammadu Siya. Sannan sun janye daga matsayin cewa su ne asalin Hausa. Na fatan ka gane.
Na gane, na gane.
So haka waɗannan maganganu ne a cikin wannan. Kuma abin da ya sa na yi, na farko dai 'yan makarantar da suka zo minti 50 kawai na basu.
Haka ka ce.
Kuma da alama suna da tambayoyi ɗaya biyu har da yawa. So da haka a lokacin a gurguje nake yin magana, babu lokacin da zan gyatse kaza, in gyatse kaza, in gyatse kaza. To maganar da nake yi maganar Musulunci daban. Ai ni ban ma taɓa maganar Musulunci ba, amma in kana bibiyar abubuwan da su malam suke turawa, akwai inda ne maganar zuwan Musulunci, shine Abdulrahman Zaitai, su ne suka kawo Musulunci ƙasar Hausa baki ɗayanta. Shi Muhammadu Mugili da ake faɗa, da zuwan Musulunci ma, Musulunci ya kai shekara wurin 20 kafin Mugili ya zo.
Shi Shehu Usmanu ko da kake sa shi a ciki, me ya haɗa Shehu Usmanu da musulunci a Kano? Ai kafin Shehu Usman fa yanzu baki ɗaya shekarunsa shekarun ɗari ya kai 300, 200 da wani abu ne.
300 ne da
Me ya kai shi 300? To musulunci ko yau muna yaushe, wace shekara? 2022 ko? To yau shekarar musulunci a ƙasar Hausa 667.
Alhamdulillah.
Abinda na fara gaya.
Ka gane? To ya za ka yi ka haɗa?
Allah saka da alkhairi.
Yauwa, so wannan shine.
Eh, fahimta.
Yauwa, ka fahimci wannan ko?
Na fahimta sosai.
Masha
Allah saka da alkhairi. Allah tsare.
To, ni kuma Ba kuma tambaya ba ce ba dai, kamar dai so muke yi tunda Allah ya kawo ka kai amfani da wannan damar, tunda mu mutane ne wanda da zarar mun ji wani ya shigo cikin tafiyan nan, muna ƙoƙarin bin abin da yake faɗa da shawarwari da yake faɗa, muna amfani da ita.
Kai ma kana da shi?
To muna so malam kai amfani da wannan dama domin haɗa kanmu, tunda duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, musamman tafiyar nan ta Ashabul Kahfi, tunda shi jagora dai dama mun san ƙoƙarinsa ne. To amma rashin ɗinsa ɗin nan ya ɗan haifar da waɗansu abubuwa da muna buƙatar masu ba mu shawara. Tunda kuma gashi kana yawan program kuma mutane suna bibiya, in ka ba da shawara ana ƙoƙarin a ga an kiyaye. To muna fatan malam zai mana wannan amfani da wannan dama. Sannan abu na biyu, shi kuma kamar shawara ce mu muke nema, musamman mun ji kayi bayani game da yadda komai an zamanantar da shi ya koma yanar gizo, wanda muna iya bakin ƙoƙarinmu a yanar gizon nan muna tura abin da ya kamata, musamman irin su Facebook, YouTube da dai sauransu, muna iya bakin ƙoƙari. To muna so malam ya ba mu shawarar da duk da dai mun dan san wani abu daga ciki wanda muna dan iya yin ƙoƙari, amma faɗaɗawa muke so a mana yadda za mu rinka isar da saƙon cikin ƙanƙanin lokaci wanda duk duniya za ta bibiyi abin ta gani. Lallai mun tanadi abubuwa, yanzu haka muna da group group da yawa a Facebook ɗin ma, a YouTube ɗin, duk muna ƙoƙarin saka karatuttukan abin da ya shafi karatuttukan malam, muna sanar da abin nan. Dan ko kwanaki da kai maganar batun bidiyon nan da aka yi na Malam Nasiru, mun yi ƙoƙari cikin gaggawa, har ma kuma mun ji ka amsa cewar ai ka samu labari ma abin. To wannan su ne mu muka da yawa, ba wai mu kaɗai ba, amma da yawan mu mun saka. Shine muna so malam wa'in shawarwari ya kamata zai ba mu wanda za mu dora.
To, Magana na farko ga shugaba a zaune.
Insha Allah.
Sani na magana da aka yi ta, salamu alaikum, yawa.
Ya ce tun da za a yaɗa ne wannan a daddace shi, Allah sai a ɗauka.
Sai dai a gaya musu kan muna recording. Ka gane, chairman, shugaba, sarkin yaƙi ne ko yawa garkuwa ko? Chairman ya sani, ina zato yau ka saurara, ya ji tattaunawa da ni da wani reshe daga rassan Ashabul Kahfi. Yau ka ce ka saurara ko? Wato ina fara da maganar yadda maganar haɗin kai da kake yin magana. Ina fatan ka ji kalmomin da na faɗa ko? Kuma ma dalilin da ya sa har na ce musu masu taɓa tattaunawar da za mu yi shi ne saboda wannan kalma ƙwaya ɗaya. Wannan kalmar da ka faɗa, da na zo arewa na faɗa, kusan babu wani wanda ya ziyarci ni daga Ashabul Kahfi wanda bai faɗe ta ba. Duk wanda ya zo ya yi mitin da ni, wato tim tim na mutane sun zo sun same ni a Kano, kowa da tim ɗin shi. To duk kuma wanda ya zo ya zauna da ni sai ya faɗi wannan ƙorafin cewa zuciyoyi fa ba a tare suke ba. Wasu sun yi gabar, wasu sun yi yamma, wasu sun yi kudu, wasu sun yi arewa. To shi yasa da waɗannan yaran suka zo, su ma tim na midiya ne.
Kafsa na gani.
Madalla, madalla. To shine sai ya ce musu akwai kalma da a matsayin wanda suka zo min da maganar kakanninsu ne, saboda almajiran Amiru Jeshi ne ma baki ɗaya, ba almajiran Malam Jabbar ne. Su suka roƙe ni na yi musu abubuwa guda biyu. Ƙwaya ɗayan ba zan iya gaya muku ba tunda wani abu ne mai zurfi, amma wanda zan iya faɗa na faɗe shi, cewa kamar wannan magana da kake yanzu, kuna da tsare-tsare na midiya, kuna da tsare-tsare na kaza. Duk wanda ya zo sai ya zo maka daga wasu tsare-tsare da su yake fata a gina Ashabul Kahfi a kanta, Daga lokacin da suke jin na yi magana cewa ya kamata a sake wa Ashabul Kahfi tsari, kowa ya yunƙura, kuma duk wanda ya yunƙura nan sai ya zo min da ɗan abin da ya yi na ƙoƙarin shi. Ina fatan ka gane. To shine yaran nake gaya musu, da su ma suka gama presentation ɗinsu, na ce musu duk abin da za ka tsara, duk abin da za a tsara da suna Ashabul Kahfi, ko me za a yi, akwai abu guda ɗaya wanda shine injin da zai motsar da wannan abin ya yi. Sai na kawo musu maganar mutanen Kurdawa, wato mutanen Salahuddin al-Ayyubi, da suka yunƙura a yaƙi Turawa, wato daidai yaƙin da Turawa suka kira shi Crusade, ko kuma Catholic suka kira shi Crusade. To za mu je mu tunkari Turawa. Sai shi Salahuddin al-Ayyubi yake ce musu: "Aqimu daulatal islami fi qulubikum sataqumu fi buldanikum." Daular musulunci da kuke so ku gina ba za ta ginu ba sai ta fara ginuwa a zuciyoyinku. In ba musulunci, daular musulunci a zuciya ko kayi yaƙi, daular musulunci ba za ta ginu a ƙasar ka ba. To shine sai na gaya wa yaran Ashabul Kahfi duk abin da muke yin nan zan yi magana, na ce ku yaɗa, ina son dukka mazuwa Ashabul Kahfi a duniya su ji wannan. Duk tsare-tsaren nan da muke yi, me ya kawo cikin shekara 12 ne a Azare Malam Abdul Jabbar yake da mabiya, a Ghana yake da mabiya, a Bauchi yake da mabiya? Saboda manzan Allah ya gina a zuciyarsa, shi yasa ya faɗi saƙon manzan Allah yake zuwa ko'ina. Da annabi bai gina a zuciyarsa ba, ba zai faɗa abu ba. To yanda jagoran annabi ya gina a jikinsa, sai mu ma annabi ya gina a jikinmu. Sannan annabi bai ginuwa a jiki kuma a ce zuciyoyi a rarraba suke. Manzan Allah ɗaya ne, yanda ubangijin da ya turo shi yake ɗaya. Saboda haka sai zuciyar Ashabul Kahfi kowa ta zama ɗaya, wanda ya laifi a gafarta masa, a gyara masa, haka ake tafiya ta musulunci. In ba haka ba, duk tsare-tsaren da muke sunansa aikin banza. Ana yi wannan magana ko kuma na ji sun sa.
Ni muna tafiyan nan na sauke shi, bai ma saurara ba ne.
To kaga wannan ɓangaren kenan. To ɓangare na biyu, maganan media, ina zato shi ma akwai magana a ciki ko? Kuma yana daga cikin abin da insha Allah na fi damuwa mu zauna da shi caman, duk da yana ta guje mun. Kaga tun safe ma bai zo ba, sai da na ci arzikin mutanen Azare ya zo. To na damu saboda akwai muhimmiyar magana da nake don ya bani abubuwan shi tun jiyan da na zo, wannan magana nake so fara don me? Don kafin in tafi ya zama mun yi aiki a kanta aƙalla ya kashi 40. To ya ƙi zama, ban sani ba kai garkuwa ko.
Ai zai zauna a cika.
Saboda maganar media, in Allah ya yarda wani abu zai faru. Insha Allah wani abu zai faru. Yawa, to wannan dai shine amsa a gurguje. To ban sani ba, shikenan.
Na'am, akramakallah. Akwai ɗan tambaya ne. Sunana Awwal Alfa Azare. Na'am, na farko dai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi game da irin wannan ƙoƙari da ɗawainiya da ka ɗauka kake gabatarwa akan wannan abubuwa na cigaban musulunci. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya shiga lamarin, Allah ya shiga tsakaninmu daga dukkan makiya. Insha Allah. Tambaya dai da zan yi shine tambaya ne da take da alaka da injiniya da ake ta ambatawa, sannan in so samu ne zan so in ji wani ɓangare ne.
To a kashe wannan kenan tunda ne ya shafa ko?
Haka rawan
Ba buƙata ya shiga.
Ba buƙata. Bari mu kashe.
Ci gaba.
Na'am. Tambaya ta farko kenan. A game da injiniya.
Petroleum engineering ne.
Na'am.
Na yi digiri na farko petroleum engineering, na yi digiri na biyu petroleum engineering.
Mun samu tarihi kamar Kano a yanayin aka iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sanarwa ce ta karatun ilimin hisabi wanda muke koyarwa, wanda mun jima muna koyar da wannan ilimi na hisabi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a Qur'ani da a koye shi: wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To wannan ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma tsoho kadimi, wanda tun lokacin Annabi Adam ake yin sa har zuwa yau.
An gaje shi tsakanin annabawa da bayin Allah salihai da waliyai da sahabbai zuwa yau. Saboda haka wannan ilimi na da rassa iri-iri. Akwai ramli, ma'ana geomancy, wanda reshe ne na wannan ilimi na hisabi. To muna koyar da wannan fanni na ramli tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙarshe wanda mutum zai goge a wannan ilimi domin fitar da istiharori da gano wasu al'amura, ko da a ce ba wani zaka yi ba, kai zaka yi wa kanka da kanka domin taimakon kanka da kuma iyalanka. Sannan akwai ɓangaren hisabi na haɗa sunaye da adadin sunaye da kuma abin da ya shafi bugun hisabi, yadda ake buga sadarori na ibdali da na jalabi da na dafa'i da na ɗaukaka da na mulki da sauransu. Shi ma muna koyar da irin wannan fanni na bugu. Sannan kuma akwai fannin aufaƙu, ma'ana yadda ake ɗora hatimi tun daga kan musallasi har zuwa mu'ashari. Duk muna koyar da yadda ake ɗora su a wannan feji namu wanda muke sanarwa da za mu fara karatu a wannan sabuwar shekara mai zuwa ta 2022 insha Allahu. Sannan akwai fanni na ilimin falaki, abin da ya shafi rasadi, yadda ake dako a fidda wata aya ko wani sunan Allah a yi dako don yadda zai fi saurin tafiya, a tura wannan sunan Allah ɗin a jashi. Sannan akwai ɓangaren tanjim na ɓangaren hai'a, ma'ana yadda ake hukunci da kawakibus sayyara da kuma burjai wajen gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa da wanda za su faru a gaba da wanda suke faruwa yanzu. Sannan akwai ɓangaren khabar sa'a, yadda ake amfani da lokaci ana yin bayanai, ana yin istiharori, ana yin wasu, ana isharori da dai sauransu. Saboda haka duk mai buƙatar wannan karatu, za mu fara karatuka a wannan sabuwar shekara. Yanzu mun fara ɗiban ɗalibai wanda za mu fara karatu da su a shekara ta 2022 1st January da yardar Allah. Saboda haka duk mai buƙata irin wannan ulum na hisabi da ma wasu abubuwa da suka shafi hisabi, to zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu 0h1 47 27 47 35. A ko'ina yake a faɗin duniya, insha Allah zai risku da wannan ulum ɗin ta yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.